Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira. Babi na 48. Wanka suka fara yi suka yi brush. Kafin suka fito suka ci abincin. Ko da suka gama bacci suka koma. Ba su farka ba sai la'asar, lokacin sun huta sosai jikinta ya sake. Sallah suka yi tare da sake wanka suka ci abinci. Ya ja ta suka fito tana gefensa cikin jikinsa. Suka bar wajen zuwa wani wuri. Tare da Al'amin da shi ma ya fito cikin shirinsa. Ita kanta Amal ɗin dressing ɗin jikinta baƙaƙe ne, ta yi kyau sosai. Ta yi fresh, ta fito 'yar kyakkyawar matashiyarta mai gata da jin daɗi tare da hutu. Yana riƙe da hannunta cike da kulawa da bayyanar da soyayyarsa da ƙaunarsa, tare da kulawarsa a fili. Nasa kyan da kwarjini tare da kwanciyar hankali da natsuwar da yake da ita, tana sake haskaka sanyinta da narkewarta. Ba su dawo gidan ba sai bayan la'asar. Suna baro gidan tun kafin su isa Al'amin ya yi oda na abinci aka kai ɗakinsu. Ko da suka isa abincin yana jere, hannuwansu kawai ya ja ta toilet suka wanke. Suka fito ta zauna ta fara cin abincin. Yana taya ta kai ruwa bakinta tana sha tana sake cin abincin har ta ƙoshi. Wanka suka yi, yau ba ta jin bacci da wuri. Zaunawa ta yi tana ɗan kallon TV sama-sama tana waya da su Momi. Akan ba ta san yaushe ne appointment ɗinsu na ganin likitan ba. Momi ɗan nasiha da ƙara yi mata faɗan kada ta yi wa Aƙil ɗin taurin kai da nuna rashin ɗa'a ta yi mata. Tana sake jaddada mata matsayinsa a wajenta. Duk ta bi ta shiga damuwa da fargabar kada su yo faɗa ko wani rashin arziƙin a can. Aƙil da ke kwance jikin Amal ɗin yana jin abin da maminsa ke faɗa. Duk sai ya ji ba ya jin daɗin damuwar da ta yi a banza saboda tunanin abin da bata sani ba. Ya daɗe da mallake matarsa ciki da bai. Yanda mamin da tasu umman za su ji ne ma idan suka ga Amal da cikinsa ne ya sa ya ji wani iri. Don kuwa babu wanda ba zai shiga shock ba a cikinsu. Fatansa dai Allah ya tsare masa su kada zuciyar kowa ta harba a cikinsu. Don kuwa ciki kam dai an riga an samu. Daga shi har uwar gayyar tasa suna son abinsu. Don ko ba ta faɗa ba, ba zai bar ta su koma ba sai ta gama mutuwa a kan sonsa da cikinsa. Ta yanda ko da rigimar su ummansa da mamansa ta taso bayan bayyanar cikin, ba za su rikita masa kanta ba ta ji sha'awa ko tunanin aikata wa cikin komai. Don kuwa hakan zai sa dukkaninsu su san asalin halinsa da fushinsa da ba su sani ba. Sun jima suna kallon wanda rabinsa gabaki ɗaya ya ƙi barin su kalla da abubuwan da yake yi mata ɗin. Washegari gurin asalin abin da ya sa ya zaɓi zuwa garin ya fita yi. A can ya wuni sai yamma ya dawo a matuƙar gajiye. Wanka da abinci ya ci ya yi sallar magariba, yana gamawa wayoyi ya yi ta yi da mutanensa. Tana ji har da Hayatu, bai gama ba har aka yi isha'i ya dakata suka yi sallah ya ci gaba da yi. Don aikin da ya zo musu da 'yar tangarɗa. Yana ta wayoyinsa ta yi bacci a jikinsa. Saboda ita ya katse wayoyin tare da kashe wayarsa gabaki ɗaya. Ɗaukar ta ya suka koma gado ya rufe su shi ma baccin ya yi saboda akwai gajiya a tare da shi ranar. Washegari bayan ya tabbatar da ta ci ta ƙoshi ta yi wanka ya taya ta shiryawa ya fice. A ranar suka magance tangarɗar da ta so samuwa. Komai ya tafi daidai, suka samu yadda suke so. Don haka Al'amin cikin farin ciki da jin daɗi suna cika sati a garin ya juya shi ya bar su. Mami kuwa ce mata suka yi wani likitan aka yi referring ɗinsu gurinsa, shi ma sai sun gansa tukunna. Mamaki ya so kama Mamin saboda lamarin kullum babu wani bayani gamsasshe na abin da aka ga likita ya ce. Shi Aƙil sam ya ma daina maganar ga yanda aka yi ga yanda za a yi a kan Amal ɗin da ke hannunsa. Ya kuma ƙi sake ba wa Mamin damar yi masa maganar. Don haka kullum Amal ɗin take tambaya, Amal ɗin na zuba mata ƙaryayyaki yau gobe jibi. Zargin wani abin ta fara yi amma Amal ta daka tsalle ta nuna ko masaukinsu ba guri ɗaya ba ne. Haka ma ba sa wani magana. Hajiya Zainab da ta ga suna neman cinna mata hauka ga shi ba labarin ranar dawowarsu. Uncle Lulu ya ce ta kawo ido ta saka musu ta gani idan za su tabbata a can ɗin ne. Haka kuwa ta kawo ido ta zuba musu, kullum Amal na sake ba ta tabbacin babu wani har lokacin tsakaninta da shi shiru ne. Daga shi har ita babu wanda yake da damuwar komai a lokacin.
Don ya juyar mata da tunani gabaki ɗaya, ya cire mata damuwa da wani tunani bayan nasa da na cikinsa, don kuwa kamar yadda ya niyya sai da dukkanin alamunta suka bayyana na ta kamu da tsananin soyayyarsa mai zafin gaske, da son cikinta. Wata rayuwar da ta kasa tantance ta yi mugun sabo a cikinta suke yi hankali kwance. Ba su da shamakin komai. A yanda suke ta zuba soyayyarsu ko'ina a duk inda suke so suka ga dama, ya sa take shiga mummunan tsoro da tashin hankali idan ta tuna yana da wata matar bayan ita. Ta yaya za ta iya kallonsa idan suka koma ya tafi gurin matarsa ya bar ta? Wannan tunanin yake sa hankalinta tashi, ta ji zuciyarta na wani irin nauyi da shiga wani hali mai wuya. Fara ankara ya yi da kishinta mai tsanani, sai ya daina waya da Bilkisu a gabanta saboda hana ta shiga damuwa. Idan zai yi wayarsa da su fita yake yi, idan ya gama ya dawo. Ba su ankara ba sai da suka yi wata 1 da sati 2 a garin. Ayyuka sun taso wa Al'amin ta ko'ina suna neman gigita shi. Haka ma saboda sauran iyalinsa da ke da haƙƙi a kansa suka fara shirin dawowa a washegari. A lokacin ne hankalinta ya dawo jikinta. Ta shiga tashin hankali da tsoro saboda cikinta watansa 3 kenan. Ga shi ya fito lafiya ƙalau ana ɗan ganinsa. Don kuwa shafaffen cikinta ya taso ras yana nuna akwai wani abin a cikinsa. Ganin yadda ta ɗaga hankalinta ya sa shiga damuwa, ya rinƙa rarrashinta yana tarairayarta har gari ya waye. Suka taso tana a firgice cikin tunani sosai. Su Hajiya Maryama tsawon lokacin nan da ya baya gari hankalinsu ba a kwance yake ba, saboda yanzu akwai Zainab da 'yarta a rayuwarsa. Suna shakkar mugun halin Zainab na kwaɗayin abin duniya. Sun sani da 'yarta take amfani yanzu tana juya Aƙil ɗin yadda ta ga dama. A baya da babu Zainab a rayuwarsa, idan watanni nawa zai yi a tafiya ba su taɓa shiga damuwa ko fargaba, ko ma ɗaga hankali a kan komai, saboda tana shaidar ɗanta a ko'ina, Allah ya tsarkake mata shi. Amma gaskiya a yanzu tana cikin lissafin da babu makama. Don kuwa daga ranar da ta yi wannan muguwar shaidar ta Aƙil ɗinta ne ya maida 'yar Zainab ɗin mace, hankalinta ya kasa kwanciya da kowace irin tafiyarsa. Duk yacce za su yi su tabbatar da idan da ita ɗin ya yi tafiyar sun yi, amma ba su samu wani cikakken bayanin hakan ba. Har gidan Idon Naira ɗin sun so zuwa, amma tuna girman gargaɗin Aƙil a kan zuwansu gidan ya sa suka daure ba su tafi ba. Amma kuma suna cikin wani irin mummunan hali na matsuwa da damuwa, tare da hana wa rai sukuni. Al'amin koyaushe ta kira sa ta tambaye sa amsarsa ɗaya ce. Aƙil Asad shi kaɗai ya yi tafiyarsa. Kuma duk tambayar da su Umman suke masa bai taɓa faɗa wa Aƙil ɗin suna tambayarsa ba, saboda kawar wa da kowa ɓacin rai da wata damuwa. Bilkisu kuwa ko ta kanta ba sa bi. Bayan ɗebe mata albarka da Umman Kyamarin ke yi a kan ɗora mata laifin komai ma, don da ta zaɓi maƙale wa mijinta a kan shegiyar rayuwar show-off ɗin da take yi a cikin matan manya, da duk hakan bai faru ba, da za a samu ɗan sauƙi. Amma ina, tana can ta rungumi ƙawaye da wayewa, ta ɓata musu tarbiyyar Mufida, saboda duk inda take zuwa da ita take zuwa. Yarinyar gabaki ɗaya ta gama ɗaukar halayen uwarta da ɗabi'unta. Hajiya Zainab ma fuskewa kawai ta yi ta saka musu ido kamar yadda Uncle Lulu ya faɗa. Amma tabbas zuciyarta tana shiga fargaba. Wasu lokutan da dama saboda sanin Amal da taurin kai, za ta iya saka Aƙil ya zaɓi tarewarta don kawo ƙarshen taurin kan. Ita kuma gaskiya har yanzu ba ta son tarewar Amal a cikin ahalin Aƙil ɗin, don har yanzu ta san babu wanda yake da ranar saduda a cikinsu. Ga matarsa da ta fi kama da mahaukata, saboda zafin kishi na hauka za ta iya aikata komai. Ita kuma wallahi suna taɓa mata 'ya za ta nuna musu asalin rashin mutunci da buɗewar ido a bariki da ta samu. Don haka daga Hajiya Zainab har su Hajiya Maryama da Umma, babu mai natsuwar zuciya, a matuƙar matse suke da ganin dawowar 'ya'yansu. Gwara Hajiya Zainab, ta san suna tare, su kuwa tunanin rashin sanin tabbacin yana tare da Amal ɗin duk ya bi ya halaka su da damuwa da tunani. Yau da ta san zai dawo tun safe take tunanin zuwa iyafot da kanta ta ɗauko sa, saboda ganin tare da wa ya dawo. Ƙarfe 12 jirginsu ya sauka. Bayan rawa da ko'ina jikinta yake yi babu natsuwar da ke tare da ita.
Duk iya yanda ya yi dabarar rarrashinta da tarairayarta ya kwantar mata da hankali ya yi, amma gabaki ɗaya ta firgice masa. Tashin hankali ne sosai a cikin ranta. Mominta sai ta kusa samun heart attack idan ta yi ido biyu da ita da wannan cikin a jikinta. Su ummansa ma ba za a rasa mai samun hayewar jinin da za a ƙare a asibiti ba. Ita matarsa sam ko a cikin wannan halin ba ta sako ta a lissafi ba, don ta san haukacewa ƙilan za ta yi. Al'amin ne ya ɗauko su daga airport, shi ma kallo ɗaya ya yi wa Amal ɗin ya ga cikin jikinta, saboda doguwar rigar da ke a jikinta da ta kwanta mata. Duk da faɗinta rigar amma saboda yadin mai rawa ne shi ya sa ta kwanta a jikinta. Shiru ya shi ma yana satar kallon mai gidansa da ke riƙe da hannun matarsa suna tahowa cikin kulawa. Sun yi wani irin fresh da kyau kamar waɗanda suka fita ƙasar waje. Aƙil Asad ɗin har wata 'yar jiki ya yi ya ƙara zama ɗan Balarabensa. Al'amin lissafin kwanakinsu a can ya fara da har za a ce ciki ya samu har ya girma. Barka da dawowa ya musu yana yi wa Amal sannu da dawowa ita ma. Kafin suka nufi mota ya buɗe musu suka shige. A motar ya sanarwa da Aƙil cewa Hajiya Maryama ta ce fa ita ce za ta ɗauko su daga airport. Amma dai bai sanar da ita wane lokaci za su sauka ba. Wani sanyi jikin Amal ya sake ɗauka jin abin da Al'amin ya faɗa. Ta san ba komai ya sa Hajiya Maryama ta ce za ta zo ɗaukar sa daga airport ɗin da kanta ba, sai don ta ga idan shi kaɗai ne yake. Rintsa idanuwanta da suka sauya ta yi saboda tashin hankali. Tana tunanin me yasa tun farko suka manta da za ta iya samun ciki da wuri. To amma kuma ita yanzu tana tsananin son cikinta saboda ubansa, don haka bata san ya iyayensu da ke gaba da juna za su amsa cikin ba. Riƙo hannunta ya cikin nasa ya kai bakinsa ya kissing a hankali. A hankali ya ce, "Ki daina jin komai, kada wani abin ya same ki. Daga su Umma har Mami babu wanda zai ce komai game da cikin nan. Saboda ni ne nake da abuna, kuma ina tsananin son kayana. Duk wanda ya yarda da ikon Allah ya amsa ya hutar wa kansa da damuwa da ciwon zuciyoyin da suke fama da shi. Wanda ya karɓi akasin haka kuma wahala ce za mu taru mu yi ta yi. Amma babu abin da zai samu cikin nan da yardar Allah, saboda a lokacin da Allah ya ba da shi babu wanda ya sani." Kallonsa kawai ta yi da idanuwanta da ke laushi suna ƙoƙarin cikowa da hawaye. Ba ta iya cewa komai ba. Wayar ta ce ta yi ringing. Kasa motsawa ta yi sai da ya ɗora idanuwansa a kan wayar ya ga sunan maminsa ne a kai. A hankali ya saki ajiyar zuciya yana ɗaukar wayar ya miƙa wa Amal ɗin. Ta kasa magana sai kame-kame murya na rawa. Kai tsaye tambayar ta mamin ta idan sun sauka. Shi ne ya amsa wayar suka yi magana ya sanar mata sun sauka suna hanyar zuwa gida. Ba tare da tunanin komai ba ta ce sai sun iso saboda ba ta taɓa tunanin wani gidan yake nufi ba. Hanyar gidan karatunsa suka nufa kai tsaye saboda baya jin kuma matarsa za ta ci gaba da zama gidansu, yana buƙatar ta a tare da shi. Don haka ko ba a kawo masa ita ba ya ɗauke ta shi kenan za ta tare gidanta. Yanda zuciyarta ke bugawa sosai da rashin sukuni da damuwa ya sa numfashinta fara fita da sauri kamar mai asma. Jin ta yi har da mararta ta fara murɗawa tana mata ciwo. Don haka ta sake rikicewa tana dafa cikinta. Hawayen da take riƙewa suna gangarowa. Cikin ɗaure fuska sosai da damuwa a kai ya riƙo ta yana kallon ta. Yana tambayar ta abin da yake damunta. Kasa magana ta yi saboda ciwon da marar take yi sosai. Ai kuwa take hankalinsa gabaki ɗaya ya tashi ya riƙo ta jikinsa. Kansa na neman ɗaukar zafi. Al'amin na ganin hakan tun kafin Aƙil ya faɗi abin da zai faɗa masa ɗin ya juya motar da gudu ya kama hanyar asibitin Dr. Tayo. Ko kafin su isa ciwon ya ƙara tsanani. Hankali tashe aka karɓe ta aka yi ciki da ita. Dr. Tayo ma kai tsaye ta wuce ciki ba ta tsaya yi masa bayanin za su yi iya ƙoƙarinsu ba. Dafa goshinsa ya tare da ɗan rintse idanuwa a hankali ya buɗe. Yana jin zuciyarsa na wani irin nauyi. Tashin hankalin abin da zai faru idan iyayensu suka ganta da cikinsa ne ya sa ta ɗaga hankalinta. Har yake neman rasa abin da bai ma riga ya shiga hannunsa ba. Me yasa za ta ɗaga hankalinta bayan ta san yana nan babu abin da zai faru idan duk mai gani ya gani?
Numfashi mai zafi ya ɗan sauke a hankali a lokacin da kiran Uncle Lulu ya shigo wayarsa. Kasa ɗagawa ya yi don saboda ba zai iya magana a lokacin da kowa ba. Al'amin Hajiya Maryama ita ma ta kira jin shiru. Yana ɗauka ya sanar mata ya ɗauko su suna asibiti. Cike da mamaki da fargaba ta ce, asibiti kuma mai ya faru? Waye ba lafiya? Da Aƙil ɗin yake asibitin maimakon ya iso gidansa ya share wata har da ƙari baya nan. Ba ni Aƙil ɗin. Kai tsaye Al'amin ya ce ba zai iya magana ba yanzu, amma idan ya dawo daidai zan kira ki sai ki yi magana da shi. Jin hakan ya sa Hajiya Maryama ɗin sakin salati tana shiga tashin hankali da fargabar idan wani mummunan abu ya samu Aƙil ɗin. Kashe wayar ta ta kira wayar Aƙil wacce ya kashe a lokacin. Kiransa take yi ba ƙaƙƙautawa amma wayar ta ƙi shiga. Don haka ta sake shiga tashin hankali da damuwa. Ganin ta kasa nutsuwa ga Al'amin ɗin ma ta sake kiransa amma yana ta waya busy. Don haka sai kawai suka fito da direba zuwa asibitin. Saboda sanin asibitinsu ɗaya ce ba sa wuce ta. Ita kanta Hajiya Zainab ɗin, jin shiru ya sa ta kira Aƙil ba tare da ma ta san Uncle Lulu ya kira sa ba. Wanda shi kuma shigarsa asibiti ya gani shi ya sa ya kira sa ya ji wanda ba lafiya. Don bai ɗauka har da Amal na cikin motar ba. Wayar Amal ta kira ita ma kuma ba a ɗauka ba sai ta share su kawai tunda dai sun sauka lafiya ai shi kenan. Ajiye wayar ta za ta yi sai ga kiran Uncle Lulu yana tambayar ta ko su Amal ɗin sun iso ne. A'a, ta ba su amsa kai tsaye tana ƙarasawa da cewa ta kira wayoyinsu ta Aƙil a kashe ta Amal ɗin ba a ɗauka. Amma tun ɗazu suka ce suna hanyar isowa gida. Ɗan tunani Uncle Lulu yayi yana cewa, na ga ɗaya daga cikin motocinsu a asibiti ne, ni ma sai na kira sa na ji sai bai ɗauka ba kuma na sake kiransa a kashe. To Allah.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka.
070 45 76 76 86 ko kuma 090.